أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. A ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu a wannan bagire, a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da wannan shiri a malamanmu. A wannan shiri, kamar yadda shimfiɗar da ta gabata, a mun yi bayani a cikin ita wannan shimfiɗa cewa shiri ne wanda yake da gayar muhimmanci ya zamana ga a matsayin waɗanda muke mu wato mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, a musan malamanmu ko da kuwa kaɗan ne daga cikin su waɗannan malamai ɗin. Sanin su zai iya ba mu damar musan cewa ashe wannan addini ba haka ba kawai ya zo mana kara zube, wal iyaz billah. Ashe jajircewan wasu ne daga cikin malamai ta sa har muka samu shi wannan haske, kamar yadda dai wato bayani ya gabata a zama na farko. So dai a ƙarshen shi zama na farko ɗin ina yi mana ishara akan cewa ina yi mana ishara da wato abin da ya shafi wato matsayi ko kuma daraja ta su malamai bisura amma, wanda har na kawo mana wato misali game da abin da ya shafi wato irin zamantakewa na yau da kullum, ko kuma ita zaman ko kuma shi zaman duniya ɗin, muka ce ba zai taɓa iya yiwuwa ba dole sai da wato abin da ya shafi su waɗanda suke malamai. Har na kawo mana misalsalai game da abin da ya shafi wato waɗansu cibiyoyi waɗanda rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa ba sai da su, misali kamar shi ruwa da kuma wato wutar lantarki, haske kenan wadda take ba mu haske, da sauran abubuwa kamar wato jami'an kiwon lafiya, kamar misali wato gidan gona da abin da ya kama da wannan, wanda al'umma a ko'ina take a faɗin duniya tana da buƙatan nizami ko tsari wanda zai iya tafiyar da wannan al'amura da muka faɗa bisa ilimi, ba bisa jahilci ba. So kaga wannan falala ce. To muka ce a duniyance an samarwa da gangan jiki nizami mai kyau don ya zamanto gangan jiki bai sha wahala ba, don ya zama kuma ya samu tsari wato a ilimance. To kaga gangan jiki kenan. To muka ce an masa wannan juhudi shi gangan jiki, to barantana kuma abin da ya shafi ruhi. Kaga ruhi shi yana da buƙatar ya zamana a min babin aula, shi ya fi cancanta da a yi mishi wato tsari fema da wannan tsari ɗin. In har misali za mu iya yin magana a matsayin wato mubalaga, sai mu ce shi ya kamata a yi tsari wato fiye da wannan tsari ɗin, saboda shi ruhi baya da iyaka, wato baya da ƙarshe, yana nan har abadan abada. Saboda in mutum ya mutu ba yana nufin cewa shi kenan kawai a rayuwar shi ta kammala. La, ya dai intiƙali daga gidan wannan duniya ne zuwa duniya ta wato matabbata. So kaga kenan suwa suke da masaniya kan wato shi wannan ruhi ɗin? Wato su ne malamai waɗanda suke da masaniya kan abin da ya shafi al'amuran addini, abin da wato Allah ta'ala ya sa ya aiko annabawa da manzanni ga baki ɗayansu, duk ya aiko su ne don da ya zamana wato ruhi ɗin ya samu kamala, ya zamanto ya samu wato cika wacce ake da buƙata. Ita wannan cika ɗin akai kenan, wato ya kai ga kamalan da ake da buƙatan, kamalan da ya sa Allah ta'ala ya halicci shi mutum ɗin a doron duniya. An lura ko ta cewa wannan kamala shine zamanto ya yi ma Allah ta'ala bauta, ya bauta ma Allah ta'ala da abin da shi Allah ta'ala ɗin yake da buƙata, ba da abin da shi ɗin mutum bai yake da buƙata. So sai aka aiko mana da annabawa da manzanni, suka zo mana da waɗannan bayanai ɗin cewa haka Allah yake da buƙata, haka kuma baya da buƙata. To kaga su annabawa da manzanni su ne wato malamai a wato mataki na farko da suka zo kuma sai suka koyar da waɗanda suka yi imani da su, suka bi su, suka jure, suka daure, suka sallama masu, suka gazgata su akan wato saƙon da suka zo da shi. Sai suka yi imani da su kuma suka koya masu.
Da su kuma suka koya masu, sai zamanto to waɗannan wanda suka koya daga manzan Allah, sai zamanto kuma su ma suna koya waɗanda suke a masu biyo musu wato baya. Da haka da haka har mu ma yanzu da muke irin wannan bayani ɗin, muka samu kanmu daga cikin waɗanda suke wato ɗalibai, waɗanda muke zuwa a gaban wato malamai mu durƙusar da wato gwiwanmu, mu sun koyar da wato kawukanmu, mu nuna wato gazawarmu, mu je wato mu durƙusa a gabansu, mu ce su koya mana abin da yake shine daidai da kuma abin da yake ba daidai ba. In sun koya mana, mu kuma a matsayin mu na waɗanda muke wato waɗanda suka koyo daga wajensu, sai mu zo mu yi ta muzakaran abin da suka wato koya mana, don ya zamana mun taskace shi a cikin wato ƙwaƙwalanmu, ko kuma mun taskace shi wato a takardu, ko kuma mun taskace shi misali a cikin kwamfutocinmu, don ya zamana mu ma mun misali ɗan abin da muka gurguro kenan mu koyar da waɗanda suke ba su sani ba masu biyo mana baya. Da haka da haka rayuwar take tafiya har ya zamana wato an kai ga kamala, har ya zamana an aikata abin da shi Allah subhanahu wa ta'ala yake so na a yi mishi bauta da shi. So kaga wannan suwa suka nakalto mana waɗannan ko wannan koyarwa ɗin daga annabawa da manzanni? Su ne malamai. To su ne muke magana a kansu. An lura ko? Kuma su muke so ya zamanto mun yada zango sosai da sosai, mun yi bayani a bakin gwargwadon iko, a kuma bakin gwargwadon hali game da wato rayuwarsu, da yadda suka wato jajirce, da yadda wato suka ba da lokacinsu. So sai mu dawo a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, mu yi magana akan wasu daga cikin malaman ita wannan makaranta, muga cewa me suka wato samar mana, me kuma suka zo mana da shi. A sanin wasunku ne cewa malamanmu akwai istilahi da aka ba su akai. In na dawo kan abin da shafi wato taqsimat ko kuma tasnifi na abin da ya shafi wato fiqihu, yakan wato sannafa mana ko yakan raba mana abin da ya shafi tabaqat ko kuma wato marhala ko mataki-mataki na su malamai. To gaskiya ban yi amfani da wannan ɗin ba, kasantuwar ina so in yi bayani ne kan abin da ya shafi wato malamai bisura amma a ita wannan makaranta ɗin. Saboda in na taƙaitu da na fiqihu ne kawai zai zama na, ko kuma na usuli ne kawai, ko kuma na falsafa ne kawai, zai zama na wala Allah ya zama to ba zan taɓa wani ɓangare ɗin ba akai. Amma sai na kalli kawai tun daga zamani wato na Thiqatul Islami Al-Kulaini rahimahullah, tun daga kansa nake so in fara yin magana har izuwa wala Allah a wannan lokaci ɗin da muke ciki. Amma ba kowane ƙarni ba ne da zan iya faɗin dukkan malamai kamar yadda na faɗa a cikin muƙaddimar ta gabata. A'a, zan taɓo wasu ne kawai kaɗan dan dai wato mu faɗakar da kawo kanmu kuma mu san su malaman nan namu irin yadda suka jajirce, yadda kuma suka wato ba da rayuwansu wajen ganin cewa sun tsamo al'umma daga wato abin da ya shafi duhu na jahilci zuwa abin da ya shafi wato haske na shirya. Shine shirya ta wato musulunci, shirya kuma ta karantarwa ta Ahlul Bait alaihimus salam. So wannan kenan. Wala Allah kamar yadda na faɗa cewa in fara da shi wato Thiqatul Islam wato Al-Kulainiyu kenan rahimahullah. To wala Allah dan faɗi masadir ɗin zan yi amfani da su a matsayin wato makoma ko kuma wato madogara ta duka bayanan da nake so in yi akan shi wannan bawan Allah, babban malami daga cikin wato malamai na abin da ya shafi shi'a ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Daga cikin littafan da nake so in dan fara da su shine wato akwai shi Al-Kamilu fi Tarikh na Ibn al-Athir. Daga cikin malaman da muke magana muka ce akwai shi wato Thiqatul Islami wato Al-Kulaini kenan. Zamu zo mu faɗi sunansa, wato lakabinsa, me yayi, yaban da malamai suka yi masa akai, matsayinsa wato da kuma suwaye ɗalibansa da sauransu. A lura ko? Muka ce amma littafan da muke so mu yi amfani da su suna da yawan gaske. Daga ciki akwai Alkamil, littafi ne na yan uwan Ahlus Sunna, wanda yake Alkamil fi Tarikh, Ya faɗi wani abu akan shi wato Al-Kulainiyu in an koma a cikin juz'i na 8, shafi na 364. Me yasa ma ban iya kawo wato shi littafin ba? Saboda zan faɗi sunan ibara ko zan karanta matanin abin da shi ya faɗa misali game da shi. Allura ko? Daga ciki kuma akwai wato littafi na Biharul Anwari, a littafin mu ne, shi ma yayi wato zan yi amfani da shi akan bayanin da nake so in yi akan shi wato Al-Kulainiyu. Sannan kuma akwai littafi na wato Al-Fawaidu Ar-Rijaliyatu na wato me ake cewa na As-Sayyid Bahar Al-Ulum, shi ma zan yi amfani da shi. Allura ko? Sannan akwai Raudatul Jannat, shi ma zan yi amfani da shi, wanda yake wato sharhi ne na Usulul Kafi na wato Al-Muzaffar, zan yi amfani da shi. Akwai wato Rijalu Sheikh At-Tusi rahimahullah, shi ma zan yi amfani da wannan littafin a wajen bayanan da nake so in kawo na wato wane ne shi a Sheikh Al-Kulaini. Sannan kuma akwai rijal na Al'allama Al-Hilli, akwai rijal kuma na Ibn Dawud, zan yi amfani da duk waɗannan littattafai ɗin. Sannan kuma akwai shi kan kansa littafi ɗin na wato Usulul Kafi, zan yi amfani akan shi abin da ke cikin littafi ɗin, da kuma Mir'atul Uquli, shi ma zan yi amfani da shi. Sannan kuma akwai Al-Faqihu, shi ma zan yi amfani da shi wannan littafi ɗin. Allura ko? Daga cikin littafan da nake so in yi wato amfani da su akwai Faharest na Sheikh At-Tusi, akwai littafi na Rijalun Najashi, shi ma zan yi amfani da shi. Akwai Tahzibul Ahkam na wato Sheikh At-Ta'ifa, shi ma zan yi amfani da wato littafi ɗin. Akwai Tarihu na Dimashq, shi ma zan yi amfani da shi game da abin da ya shafi bayanan da so in kawo akan shi Al-Kulainiyu. Akwai Khatima ta abin da ya shafi Mustadrak Wasa'il Shi'a, zan yi amfani da shi. Sannan kuma akwai Tahzibul Ahkam kamar yadda na faɗa a baya, akwai kuma Fathul Abwab da kuma wato Kashful Mahja, shi ma zan yi amfani da shi. Sannan kuma akwai Fadlul Kufa da wato masallatan Kufa, su ma zan yi amfani da wannan. Wala Allah ya zama tuna takaita a nan, ina da faharis masu yawa ko kuma masadir masu yawan gaske da wato muka wato samar domin komawa su waɗannan masadir ɗin game da abin da muke son faɗa akan shi wato a Sheikh Al-Kulainiyu rahimahullah. So insha Allahul azim za mu tafi hutu na rabin lokaci, idan mun dawo sai zamanto mun ɗora daga inda muka tsaya. Saura kenan sai ku biyo mu. Masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutu na rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun nan, nakan faɗa mana abin da ya shafi wato masadir ɗin da za ni amfani da su a matsayin wato madogara na duk bayanan da nake so in yi game da abin da ya shafi shi wannan bawan Allah babban malami da muke so mu yi wato faɗi wani abu na abin da ya shafi wato shaksiya ɗinsa ko kuma rayuwarsa ko kuma wato juhudinsa da ya wato musulunci a doron duniya, shine a Sheikh wato Al-Kulainiyu rahimahullah. A wannan malami yana ɗaya daga cikin wato malamai guda uku da suka wato kawo mana littattafai da ake kiransu wato Al-Kutubu Al-Arba'atu, wato littattafai na hadisi waɗanda ake dogaro da su wajen tsamo da abin da ya shafi wato hukunce-hukunce na fiƙihu na makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Waɗannan littattafan su ne a Sheikh Al-Hurru Al-Amili ya dogara da su a wajen wato umda ɗin abin da dogara da su kenan a wajen rubuta littafin shi mai suna Wasa'ilu Shi'a. Shi wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikinsu, kuma za mu iya cewa kusan ma shi ne wato madugunsu wanda yake da littafi mai suna Usulul Kafi. In muka ce Alkafi ɗin nan ya kashi kaso gida uku. Shi Alkafi ɗin, Alkafi a matsayin wato littafi kenan, kafin in zo akan wato sauran littattafai ɗin, akwai Usulul Kafi, akwai kuma Furu'ul Kafi, akwai kuma Ar-Rawda. Usulul Kafi yana magana kan abin da ya shafi wato aqaid ne. Furu'ul Kafi kuma yana magana kan abin da ya shafi fiqhu ne, wato ruwayoyi da suke magana akan abin da ya shafi a hukunce hukunce. Sai kuma Rauda kuma shi wato masailun da suke wato mutafarriqa, an lura ko, da ya mana magana akan su, misali kamar abin da ya shafi falala Na wato wata rana ko wani yini ko wani wata ko wani malami ko wata shaksiya misali a cikin shi ar-Rawdatu. To wannan shine littafi wanda yake mai cewa na farko a cikin wato kutubul arba'a, wanda wato mabiya makaranta ta Ahlul Bait shi'a kenan suke wato a matsayin dogaro da su a matsayin masdar. Da gaske akwai littafi na Man La Yahdurul Faqih na Sheikh As-Saduq Ibn Babawai Al-Qummi. Wannan littafi shine na biyu daga cikin wato kutubul arba'a da ake dogaro da su a matsayin wato madogara. Za mu zo yanzu, ba lokacin bayani ba ne akan shi littafi din da kuma wanda yake mu'allif din littafi din. Sai dai idan mun kammala bayani akan wannan, insha Allah azim, daga cikin jerin waɗanda muke so mu bayani akan su akwai shi ma a Sheikh As-Saduq rahimahullah. Akwai littafi wanda yake Tahzibul Ahkami, shi wato na Sheikh At-Tusi ne, wato Sheikh Ta'ifa kenan. Allura ko? To littafi na uku kenan daga cikin wato kutubul arba'a da suke a matsayin wato abin dogaro a makaranta ta Ahlul Bait, wato ina nufin abin dogaro akan abin da ya shafi wato littattafai na abin da ya shafi ilimin hadisi. Bayan nan akwai littafi kuma na abin da ya shafi wato al-Istibsar. Al-Istibsar ɗin da na shi Sheikh Ta'ifa ɗin ne. Shi Sheikh Ta'ifa yana da littafi guda biyu ne. Akwai Tahzibul Ahkam, akwai al-Istibsar. Waɗannan littattafan guda biyu nasa ne. Shi kuma wato Tahzibul Ahkam na Sheikh As-Saduq ne. Allura ko? Shi kuma wato Usulul Kafi da furu ɗinsa da Ar-Rawda na shi Al-Kulaini ne, wato Muhammadu bin Yaqub, da muke so mu yi bayani a kansa. Waɗannan su ne kutubul arba'a. So wannan bayan Allah ɗin, insha Allahul azim, za mu yi tsokaci a kansu. Bayan su kuma sai mu dawo akan waɗansu su malamai ɗin har izuwa wannan wato lokaci da muke ciki na wato jajircewan ulama'u da suka yi game da abin da ya shafi wato kawo mana shi wannan addini wanda yake yanzu muna a kai, har kuma muka fahimce shi, har ma muka fahimci cewa shine gaskiya. So kaga da ba dan faɗi tashi ba na su waɗannan bayan Allah, wato ina nufin malamai kenan, da bayan da za a yi mu iya fahimtar shi wannan shi an ci ɗin da wato muke yanzu a kai, da kuma muka yi istifsari. A lura ko? Saboda istifsari muka yi, ba an haife mu ba ne a cikin misali shi an ci. A'a, muna da akan makaranta ne ta abin da ya shafi wato malikanci. A lura ko? Ka abin da shafi wato wannan makaranta din, makaranta waɗansu littattafai nasu, misali in ka kama daga abin da shafi wato ƙawa'idi da kuma Ahdari da abin da ya shafi irin su Ishmawi, su Iziya ɗin nan, su Risala ta Maraddani, su Askari ɗin nan, duk bakin gwargwado an karanta. An lura ko? In an zo akan abin da shafi waƙe an karanta, misali kamar abin da ya shafi irin su Badamasi, har ma ana yi mishi suna da cewa Badamasi, wato badandama na kabar na ba dan ka iya ba, saboda wato luga ne yana da wahala a abin da ya kunsa na abin da ya shafi wato luga ɗin da ke ciki. Badandama na kabar na ba dan ka iya ba, wato sai dai mutum ya dan badandama haka nan ba dan ya iya ba. An lura ko? Amma kam akan iya. An lura ko? Na'am, a wannan lokacin malamai sukan yi mana wato kirari akan haka, amma wanda dan yi nisa da karatu ya cewa lalle ba wai akwai wahala ba ne a cikin sa, in har misali mutum ya yi karatu zai iya fahimta abubuwa sosai a ciki. Kamar littafin waƙe kenan. In ka dawo akan abin da ya shafi irin su Hamziya, irin su Ishiriniya, an lura ko, irin su Alburda, kaga waɗanda littattafai ne wanda suke na abin da ya shafi wato waƙe, irin su Diwani misali. An lura ko? In mun tafi can manya manyan littattafai irin su wato Al'awwal, mai ake cewa Lawali, kamar yadda muke kiransa da wato Warash, ko kuma misali irin su abin da ya shafi wato littafi irin su Bulugul Marami. A wannan lokacin kana ganin kamar wato mustawa ce take misali ta wato aliya ta ilimi. An lura ko? A wannan mustawa ɗin kenan. In ka dawo kan ɓangaren abin da ya shafi wato akhlaq, irin su wato Ta'lim Muta'allim, irin su wato Majmu'u Mushtammila, wannan la fakhra, mun karanta su a wurin wato malamai a zaure na wato malamai a abin da shafi karantarwa ta wato malikanci. To kaga dai duk albarkacin su, ma'ana sun taimaka dai. Allura ko? Bai yiwu a ce yanzu mu dawo dare ɗaya rana ɗaya mu rena waɗannan malamai ɗin. Ba zai yiwu ba. Kuskure ne, kuskure ne. Saboda sun taka rawa wajen har mu iya ganin wannan karatun da muke, har da muke yanzu akan mazhabi ɗin na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Waɗannan malaman na yan uwan mu Ahlus Sunna sun taka mana rawa, ma'ana mun yi karatun da ya taimaka mana har muka fahimci wannan a wajensu. A gani ko? Kaga sunan su malamai ne. Ƙwarai kuwa, sunan su malamai, suna da kaso sosai. Kaga ba zai ba yanzu misali duk mun fahimci wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi sai mu rena su, mu ce a'a, ba malamai ba ne ba.
Ya zamanto kenan mun zamanto wal iyaz billah kenan butulu. Kar ku manta, zan kawo muku, ina so in kawo muku wato tarihi ne ko kuma suna abin da ya shafi shi Alkulaini, ban kammala ba saboda ina so in faɗi wannan bayanin saboda yana da muhimmanci. So kaga bayan za a ce waɗancan ba malamai ba ne ba, wanda ya koya maka waɗannan littafan tun farko, tun sanda suke koya mana la ma'ana la, an lura ko muka zo akan tasihul imani a cikin misali a harari, da muka zo akan wato damsul basirati, da aka koya mana waɗannan abubuwan, duk sun karantar da mu waɗannan abubuwan. Ba sai a ce wato ba malamai ba ne ba, malamai ne. In mun gansa har yau mukan cire takalmin mu, mu je mu gaishe da su, mu yi masa ihtiramin da cancanta, saboda malamai ne, ta hanyar su muka fara. Ba zai ba yanzu dan mun kai wani mustawa misali, in har ma mun kai din, in har mun kai din, dan mun kai wani mustawa na karatu ko na ilimi a wannan makarantar, mu ce a waɗancan kawai ba malamai ba ne ba. La, malamai ne. Mukan yi ihtiramin su, mukan ce alal ain war ra'as. In mun ga wani abin wanda suka kawo wanda ba mu gane ba, mu ce musu to mu wannan yanzu mun gano abu wannan ba haka ba ne ba, amma dai suna na matsayin su na malamai. Yanzu haka inda misalin samu kaina a wurin malami na wanda ke na farko wanda ya fara koya min tafsiri, ina ji da malamin nan sosai da sosai. Kuma in naje har yanzu nakan je in gaishe, duk da yake yayi farin gemu sosai an tsufa, amma in naje gida nakan aje takalmi na misali gefe. In naje zauren sa kai, in aje takalmi na gefe, in je in gaishe da shi, in kyautata masa, in girmama sa, in sun koyi kaina a gaba gare shi, saboda malami na ne. Shi ne fara koya min tafsiri tun daga suratul Baqara har zuwa wato mai ake cewa wani abu daga cikin suratul mai ake cewa daga cikin Alqur'ani. Malaman mu ne, ba zai yi mu rena su ba ko mu ce masa a'a kaza da sauransu. La, malamai ne. Na'am, a mustawansu suke malamai, a mustawansu. Kuma haka din ne kamar da al-Imam Ali zama zo makaranta mana inda ke cewa wanda ya koya maka harafi to ya ka isa ka zama bawansa ne, saboda ya koya maka. Wato kaga sun taka rawa a wajen zuwan da muka yi a wannan mustawa da har muka san wani abu akai. Ba zai bayyana dan mun fahimci makaranta ta Ahlul Bait alaihi wasallam sai mu ce a waɗancan ba malamai ba ne ko kuma rena su, wal iyaz billah. Malamai ne a mustawansu na malamai, kuma darajar su da ihtiramin su yana nan a wurin sa, yana nan. Lalle ko malaman mu ne, an lura ko? Kuma duk sanda muka haɗu su mukan tsaya mu gaishe da su da me da wato yanda girman sai cancanta da mu gaishe da su a matsayin su na malamai. So me nake son fara, ina so ne in ce wato albarkacin su kaga ya sa har mun zo a wani mustawa, albarkacin su. Ba kamar yanzu yanda waɗansu suke da'awa ba cewa kawai yanzu in sun fahimci wani abu kawai sai ya yi mi, sai ya wulaƙanta kowa, wal iyaz billah. Wace maka haka ake yi? Ya nuna cewa baka karantu ba kenan, ya nuna cewa baka karantu ba. In kuma misali muƙaddara ma ka karantu, to babu tarbiyya a cikin karatu din, ba tarbiyya. Malaminka malaminka ne, an lura ko? Ko da ko misali satara ya koya maka, malaminka ne. Ka dai je ka aje, me ake cewa, ka aje littafi gaba da shi ka koya wani abu. Kaga dai wato ina so in ce ba mutum ɗaya ba ne ya samar da mu, ba wani ba ne shi kaɗai ya samar da mu. Wasu ne suka taka rawa, suka jajirce, suka san wani abu, suka koya mana gwargwadon abin da suka sani muka koya, har wannan abin da muka koya a wajen su ya taimaka mana muka taka matattakala, muka iya kaiwa ga wani mataki na gaba wanda ya taimaka mana har muka zo a wannan wato mustawan da muke akai. Wasu ne suka fara ɗan tobali akai, muka hau tobalin, muka takala, muka takala har muka inda muke yanzu wannan magana na akai. Ba dare ɗaya ba ne muka zamanto kawai yanzu ɗalibai, ba dare ɗaya ba ne muka zama ɗalibai. Wasu sun taka rawa, su ne malamai. So kaga kenan ya kamata mu musu godiya ne, ya kamata mu musu ihtirami ne, ya kamata mu gode musu, kuma ba za mu yada su ba. Dir in mun haɗu da su za mu wato gaishe da su, wato mu yi musu ihtirami, mu ma kyautata musu. Idan muna da abin wato hadiya mu ɗauka mu ba su, saboda iyayenmu ne, sun karantar da mu, mu yi masa hidima, za mu samu lada a wurin Ubangiji, saboda me? Sun karantar da mu abin da ba mu sani ba a zamanin su ko a lokacin mu muka sani, dan me za mu yarda su? So shi yasa nake cewa wannan shiri din ko wannan wato bayani din, wato mai ake cewa, wani abu ne mai faɗin gaske wanda duniya ba za ta taɓa iya wata iya wadatuwa da kanta ba tare da malamai ba. Kuma duk wani wanda kaga yana tunƙaho ko yana takama ko tamaka ko yana ɗaga mai ake cewa goshi ko hanci ko abin da ya kama da haka, yana jin cewa ya kai, to dai yana da malami. Sai dai in rena malamin yayi, Misali, kamar yadda suke cewa yanzu an zana masa suna da wani misali karatu, suna ganin cewa ma auren bai aure ba ko kuma sunan bai zano ba. In ka sai ka je ka canja, baka isa kare na dai wanda yake mai ake cewa har koyar da kai wani abu ba, malamin ka ne, ko ka ki ko ka so. So za mu yada zango a nan. Wala Allah, insha Allah ta'ala, idan mun zo zama na gaba sai zaman mun fara da abin da ya shafi shi alkulainiyu, wanda muka fara ishara akan cewa za mu faɗo wani abu akan sa. So da yake ana cewa alkalamu ya jirru ila alkalami ne, ina so in faɗi cewa wato bayan za a yi rena malaman mu, ko da kawai yanzu misali mun yi istifsari, mun bar wato wannan karantarwa da mun koma wata makaranta akai, ba zai mu rena waɗanda suke su ne a farko ba, saboda su ne Ummul aba'is, ko wato su ne dalili. Anan muke cewa insha Allahul azim muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tausaya mana malaman da suka gabace mu, Allah ta'ala wato ya rahamshe da su, ya gafarta musu laifukan su, waɗanda kuma suka wanzu Allah ta'ala ya tsawaita musu rayuwa, ya kuma wato a inganta musu lafiya. Mu da kuma muke a matsayin ɗaliban su, Allah ta'ala ya sa mu yi koyi da abin da suka karantar da mu na abin da ya shafi wato abin da yake shine daidai. Anan muke cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullah.